Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. To fa a yau ne fa mutane suke jiran shahararren shirin fim ɗin nan mai suna A Duniya, sakamakon hargitsin da zai faru a cikin shirin ɗin a cikin wannan rana. To mutane da suna tunanin dai abin da zai faru a cikin shahararren fim ɗin nan mai suna A Duniya, inda Abale ya taro ruwan daba kansa. A tunanin mutane suna ganin ai ya taɓo Kumurci, Kumurci kuma ko a wani fim ya san ba shi da wasa. A inda suka yi wata haɗuwa, haɗuwar ma ta bazata, kowa bai san kowa ba kuma kowa yana neman kowa a cikinsu. To sai dai amma yau kowa yana jiran lokaci a ga abin da zai faru a cikin shahararren fim nan mai suna A Duniya. To mutane dai Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a ga alkhairi dai a cikin fim ɗin nan, inda mutane kowa na zaton tabbas Abale sai ya gane ba shi da wayo a cikin wannan fim ɗin. Tunda ya taɓo Kumurci, kuma Kumurci ko a cikin fim ɗin ma an zuzuta shi. Ballantana ma shi kanshi mai gidan Abalan ma tsoron Kumurcin yake, ballantana ma shi Abalan, duk da Abalan shi ya yi tawaye ya bar mai gidansa, a ya ce shi gashin kansa zai ci, babu wanda isa ya juya shi, kuma ya yi rantsuwa akan sai ya kashe yarinyar da ta yi masa laifi, kuma yarinyar da aka tashi aka sako ta ƙanwar Kumurci. To muna jira mu wani mu ga me zai faru. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. To fa a yau ne fa mutane suke jiran shahararren shirin fim ɗin nan mai suna A Duniya, sakamakon hargitsin da zai faru a cikin shirin ɗin